Saudala, littafi na biyar. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da kuma tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Saudala, littafi na biyar za mu shige. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na huɗu mun dakata ne a daidai inda Saudala ce a zaune tana tunanin wai ita za a yi wa aure. A ranta ta ce wai yanzu iskancin da malamin islamiyyar sai faɗa mana ya faɗa mata ana yi in an yi aure, ita ma sai an yi, sai ta yi. A fili ta ce tab, ni ba yar iska ba ce, a radu ba zan yarda ba, in ba haka ba sai na haɗa shi da Abba da Baba. Allah sarki, da wannan shawara ta kawar da zancen daga zuciyarta. Wannan kenan, anan muka dakata ta kuma ɗaura. An haɗa wa Saudalar lefe kamar yadda aka yi wa Hadiza, ita ma haka aka yi mata. Bayan kwana 2, yau ta kasance saura kwana 3 ɗaurin aure. Ɓangaren Fadila shirin biki kawai take, Abdul kuwa baya wani shiri, Mustapha ne kawai yake shirin biki. Da daddare ana zaune a falo ana hirar yadda biki zai kasance, Saudala kuwa tana ɗaki tana gyam. Yunwa ta fara ji, hakan yasa ta miƙe ta fito falo, bata tsaya kula mutanen falo ba, direct kitchen ta shiga. Abinci ta zuba, sannan ta fito falo ta zauna tana ci. Mutanen falo kuwa banda maganar biki babu abin da suke yi, duk tana jin su ta yi musu banza kamar bata san me suke cewa ba. Haka suka gama hirar su suka tashi, kowa ya wuce fat ɗinsa. Rana dai aka ce ba ta karya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To yau Juma'a, bayan an sauko daga masallaci aka ɗaura auren Abdurrahman Umar Abdurrahman da Saudat Ahmad Abdurrahman akan sadaki 100,000. Bayan gama ɗaurin aure, Abdul ya shigo gidan shi da Mustapha. Min falo suka shiga, suka tadda Hajiya Iya akan kujera an ɗau kyau. Tana ganin sa ta washe baki tana faɗin, kaga angon wannan babbar rana haka. Murmushi yayi bai ce mata komai ba, ya juya zai fita. Muryar Fadila ya ji tana cewa, ina kuma zaka je bayan ba a yi hotuna ba? Juyowa yayi ya ce, to gani na tsaya. Fadila ta ce, ko kai fa, bara in kira Saudat ɗin. Juyawa ta yi ta shiga ɗakin, babu jimawa ta fito tana riƙe da hannun Saudala. Fadila ta ce, yawwa bro, ga Saudat ɗin ta fito. Yana juyawa suka haɗa ido da Saudala. Aikam ta sakar masa wata harara tare da murguɗa masa baki. Shi kan Abdul gabansa ne ya faɗi ganin yadda Saudat ta yi mugun kyau. Ganin kallon da yake mata yayi yawa, sai kuwa ta yi tsaki ta ce, wai kai lafiya kake kallo na da wani idonka kamar mage? Ta faɗa tana murmushi, ta faɗa tana murguɗa baki. Cikin sauri ya ɗauke kai ganin tana da niyyar yarfa shi. Iya ta ce, amma Saudi an yi ‘yar jakar uba, mijin naki ke faɗa wa haka? Ta faɗa tana riƙe baki. Cikin tsiwa Saudala ta ce, su miji manya. Tafa hannu Iya take tana faɗin, lallai kin riƙa, to bari iyayen naki su zo sai ki maimaita abin da kika faɗa. Tsaki Saudala ta yi ta ce, wai me zan yi ne kika saka na fito? Ta faɗa tana kallon Fadila. Fadila da take kallon drama Abdul da Saudala ta ce, hotuna fa za a yi. Zaro ido Saudala ta yi ta ce, na yi hoto da wa? Fadila ta ce, ga baki ɗayanmu. Saudala ta ce, yauwa, yanzu na ji magana. Fadila ta riƙe hannun Saudala ta yi suka ƙarasa wajen da su Abdul suke kallon mai hoton ta yi ta ce, bismillah, ko za ka fara? Karasowa photographer ya ce, ku shirya zan fara ɗauka. Kusa da Abdul Fadila ta kai Saudala, sannan ta ce, yauwa, ɗauki. Cikin sauri Saudala ta ce, kuturu ya san ba zan tsaya kusa da Brownstone ba, sai dai a fasa hoton. Ta faɗa tana shirin barin wajen. Abdul ganin tana shirin ba da shi a gaban mutane, cikin zafin nama ya jawo Saudala ta faɗa jikinsa. Buɗe baki Saudala ta yi ta ce, wayyo Allah na, shikenan na zama ‘yar iska. Wayyo mamaki zo kar wannan mutumin. Saudala ce take wannan ihun har da wata manufar har da wani munafukar ƙwalla. Hannu ya sa ya toshe mata baki yana hararta, amma a jikinsa ji yake kamar su dawwama a haka. Hakan da suka yi yayi bala'in kyau, hakan ya sa kyamaraman ya fara zuba musu pictures. Wani abokin Abdul ne ya yi tafi yana faɗin, wow, gaskiya fa kun yi bala'in dacewa da juna. Wa'annan irin style kamar a Indiya, Allah ya bar ƙauna mutumina. Cikin sauri ya cika Saudala ta bar jikinsa. Dariya Fadila take tana faɗin, kai amma hotunan sun yi kyau sosai. Abdul kallon Mustapha yayi da yake ƙunshe dariya. Hararsa Abdul yayi ya ja hannunsa suka bar falon. Ganin ya fita, abokansa da suka shigo su ma suka bi bayansa. Iya ta bashi, Iya ta bi shi da kallo tana faɗin, munafiki, yana so yana kaiwa kasuwa dan rashin kunya, yanzu a gabana yadda.
Ya wani daddanne Saude. Kai, yaran zamani sai dai a bar su. Ihun Saudala ne yasa suka juyo, a kwance suka ganta tana faman birgima a ƙasa, tana faɗin, "Shikenan ya taɓa ni, ya mayar da ni 'yar iska. Wayyo Umma, ki zo, ya yi min ciki." Sakin baki Iya ta yi tana kallanta, don ita kanta Saudala ta ba ta dariya. Iya ta kalle ta ta ce, "Ku ji min yarinya, don ya riƙe ki shikenan zaki ce ya yi miki ciki? Tab, lallai da sauranki." Cikin kuka Saudala ta ce, "Ai Umma ce ta faɗa min, ta ce in dai namiji ya riƙe min hannu shikenan ya yi min ciki." Fadila kuwa dariya take har da riƙe ciki. Jin ihun Saudala ya sa mama fitowa da sauri tana tambayar abin da ya faru. Iya ta ce, "Wai dan mai ƙaton kai ya riƙe ta shine take ihun yayi mata ciki. Ki ji min yarinya, to yanzu in yayi mai gaba ɗaya fa, shi kuma ta ce me?" Ba Fadila ba har mama sai da maganar Iya ta bata kunya. Durƙusawa mama ta yi ta ɗago Saudala da ta ɓata kwalliyar da kuka. Ɗaki suka shiga ta zaunar da ita, sannan ta kalle ta ta ce, "Haba Saudat, yanzu dan Allah dan Abdul ya riƙe miki hannu kike wannan ihu?" Kallanta Saudala ta yi sannan ta ce, "Ba fa hannu na ya riƙe ba, a jikinsa ya sa ni, sai ka ce wata karuwa." Dariya mama ta kumshe sannan ta ce, "To ai yayanki ne, amma tunda ba kya so zan masa magana kar ya kare yi miki hakan." Hawaye Saudala ta share sannan ta ce, "To mama, cikin da ya yi min fa?" Sakin baki mama ta yi tana kallanta. Zallar kuruciya mama take gani a tare da ita. A ranta ta ce, "Daman banda abin Iya, mai zai sa a yi wa Saudat aure yanzu?" "Mama, kin yi shiru." Saudala ta katse mata tunani. Mama ta ce, "Ai dan Abdul ya riƙe ki babu abin da zai faru, ai yayanki ne. Da dai wani ne daban to shine zan ce ya yi miki ciki, amma banda dan uwanki." Shiru Saudala ta yi alamun ta yarda da abin da mama ta ce. Cikin sanyin murya ta ce, "Mama, amma ki faɗa masa kar ya kuma." Mama ta yi murmushi ta ce, "Zan faɗa masa, yanzu tashi ki gyara fuskarki." Tashi Saudala ta yi ta shiga ban ɗaki, mama kuma ta fita daga ɗakin. Fadila ta shigo ɗakin ta zauna tana dariya, a ranta tana faɗin, "Tab, ashe akwai aiki a wajen buroda. Daga riƙe ta ta ce ya yi mata ciki, ina balle ya yi mata wani abun. Gaskiya zan yi missing ɗin wannan dramar." Abdul kuwa part ɗinsa ya wuce shi da Mustapha. Yana shiga ya cire malum malum ya ajiye. Zama ya yi akan kujera yana ajiyar zuciya. Ido ya lumshe yana tuno abin da ya ji lokacin da Saudat ke kwanci a jikinsa. Mamakin halin da ya shiga yake, shi dai ya san Saudat bata isa ya yi wani abu a jikinta ba. To me yasa yake jin wani iri a jikinsa? Babu mai bashi wannan amsar. To, ‘'yan fans ɗin Saudala, ko kuna da amsa? Mustapha ne ya katse masa tunani da faɗin, "Ya dai Mrs. Man, har yanzu baka dawo normal ba?" Tsaki Abdul ya ce, "To me kake nufi?" Dariya Mustapha ya yi sosai sannan ya ce, "Na ga yadda lokaci ɗaya ka canza tun da ka riƙe Saudat." Tsaki Abdurrahman ya ce, "To mai zan yi a jikin wannan kwailar? Kai ni fa na ƙagu mai Habibati ta shigo gidan nan." Dariya Mustapha yake sosai har sai da ya kular da Abdul. Tsagaita dariya yayi ya ce, "Kwana nawa ne Hadizan za ta zama taka? Saura sati 2 fa. Kai amma fa Saudat ta bani dariya. Wai shikenan ta zama 'yar iska." Murmushi Abdul yayi bai ce komai ba. Mustapha ya ce, "Abdul, maganar booking ɗin wajen dinner ɗin ɗazu. Na je mun gama komai, na ce musu Friday ba mai zuwa ba. Na je Friday ba mai zuwa ba ta sama." Abdul ya ce, "Yauwa, daman abin da na so na tambaye ka kenan. Yanzu sai maganar bugo gate pass ko?" Mustapha ya ce, "Shi ma kar ka damu, an gama komai." Murmushi Abdul yayi ya ce, "Kai amma na gode sosai Mustapha, bani da." Katse shi Mustapha ya ce, "Ka wuce haka a wajena, bana buƙatar godiyarka." Murmushi Abdul yayi ya ce, "Taso mu je ka raka ni wani waje." Mustapha ya ce, "Tab, babu inda zani gaskiya, sai ka dawo," ya faɗa yana kwanciya akan kujera. Miƙewa ya fito mota ya shigo ya fita daga gidan. Kuka take sosai kamar wanda aka yi wa mutuwa. Momi ce ta dafa ta ta ce, "Haba Hadiza, yanzu ba za ki daina wannan kukan ba? Ke ma fa kamar yau ne za ki zama matarsa." Ce, "Momi, ina matuƙar kishin Abdul yanzu. Momi, yana can zai tare da wata ba ni ba." Ta karasa fashewa da kuka. Rarrashinta Momi take yi har ta samu ta yi shiru, bacci ya ɗauke ta. Saudala kuwa tana zaune ta zuba tagumi, gabanta na faɗuwa, sam bata san dalilin hakan ba. Farida.
Fadila ta dafa ta tace, "Saudat, lafiya?" Dagowa ta ce, "Wallahi ban san abin da yake damuna ba, haka kawai nake jin faduwar gaba." Fadila ta ce, "Ai ayya, addu'a zaki ba tagumi ba, kin ji?" Kai kawai Saudala ta daga. Fadila ta ce, "Yauwa, maza ki tashi ki fito, ga kawaye na za ku gaisa." Miƙewa Saudala ta yi suka fito tare. Tafiya Abdul yake yana tunanin abin da yake ji a jikinsa akan Saudat. Hon ake masa amma sam hankalinsa baya kansu. Mutane magana suke masa sabida katuwar motar da ta nufe shi. Cikin tsautsayi motar ta ture motar da Abdul yake ciki, aikam ta hantsila gefen titi. Cikin sauri mutanen wajen suka nufi motar Abdul suka fito da shi, ko numfashi baya yi. Cikin tashin hankali mutane suke ƙoƙarin ɗaga shi don a kai shi asibiti. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Bara na kira mahaifinsa na sanar da shi." Waya ya ɗauka ya kira Abba. Lokacin Abba suna tare da Baba suna tattaunawa akan maganar tarewar Saudat. Wayar Abba ta yi kara, yana dubawa ya ga bakuwar namba. Ɗagawa ya kara a kunnensa. Tun kafin Abba ya ce wani abu mutumin ya fara cewa, "Alhaji, ku zo asibiti bayan ku yanzu don wajenka, ku zo asibiti yanzu don dan wajenka ya yi hatsari a mota, yana emergency." Cikin tashin hankali Abba yake faɗin, "Gani nan zuwa." Bayan ya kashe wayar, ganin yadda hankalinsa ya tashi, sai Baba ya ce, "Lafiya kuwa?" Abba ya ce, "Abdul ne ya yi hatsari yanzu, yana asibiti bayan mu." Cikin hidima cikin kiɗima Baba ya miƙe yana faɗin, "Mu tafi." Cikin sauri suka ɗauki mota suka fita. A mota Abba ya yi wa mama waya ya sanar da ita, ya ce su taho asibiti yanzu. Kawai da suka karasa asibitin, emergency suka nufa. A nan suka tarar da mutane da suka kawo shi. Ganin su Abba sun iso sai suka yi musu sallama. Bayan Abba ya yi musu godiya suka tafi. Wajen minti 20 da zuwan su Abba, amma har yanzu babu likita ɗaya da ya fito daga ɗakin. Hankalin su Abba ya kara tashi. Suna nan zaune babu wanda yake wa wani magana har isowar su mama. Ganin yadda su Baba suka yi jigum-jigum, sai kuwa Fadila ta fashe da kuka mai ban tausayi. Umma ta riko ta tana rarrashinta. Mama kuwa kukan zuci take don ita kaɗai ta san tashin hankali da take ciki. Su iya kuwa an zabga uban tagumi ana matsar kwalla. Suna nan zaune likita ya fito daga ɗakin. Da sauri Baba ya karasa yana tambayarsa jikin Abdul. Kallonsa ya ce, "Ku biyo ni ofis." Abba da Baba suka bi bayansa. Amin kallonsa ya ce, "Ku biyo ni ofis." Abba da Baba suka bi bayansa. Bayan sun shiga ofis ɗin, likitan ya kalli Abba ya ce, "Alhamdulillah, bai ji wani ciwo sosai ba, sai ɗan buguwar da kansa ya yi, sai kuma gugurjewa, amma gaskiya ya kamata ya kuyi masa faɗa ya rage damuwa da yawan tunani, kuma yana buƙatar kulawa sosai don ba a so ya dinga zama a waje mai hayaniya, sannan kar ya cika yin aiki saboda buguwar da kansa ya yi. In ya cika aiki ko zama a waje mai hayaniya zai iya haifar masa da ciwon kai. Zuwa gobe insha Allahu za a sallame shi." Baba ya ce, "Mun gode likita, kuma insha Allahu za mu kiyaye. Ko za mu iya ganin sa yanzu?" Likita ya ce, "Sosai kuwa, bismillah." Tashi suka yi suka fito daga ofis ɗin. A bakin ƙofar ɗakin suka tadda su mama suka shiga ga baki ɗaya. Zama suka yi suna kallon sa, an ɗaura masa kansa da bandeji, sai kuma ciwuka a hannu da kafa, idansa a rufe, alamun bacci yake. Kowa ya shiru, babu wanda yake magana a cikinsu. Abba ya kalli Fadila da take tsaye, hawaye sai kwaranya yake a fuskanta, ya ce, "Ina Saudala?" Fadila ta ce, "Lokacin da za mu fito bacci take, shi yasa ba a tashe ta ba." Shiru ya kuma ratsa ɗakin, kowa da abin da yake tunani. Har kusan one hour suna zaune Abdul bai farka ba. Ido Abdul ya fara buɗewa, tun yana gani dishi-dishi har idonsa ya buɗe yana kallon ɗakin. Cikin muryar marasa lafiya Abdul ya ce, "Ruwa." Cikin sauri suka kalli inda yake suna yi masa sannu. Fadila ta ɗauko ruwa ta miƙa wa Baba, da ƙyar ya miƙe zaune yana dafe kai. Miƙa masa ruwa aka yi, ya karɓa ya sha. Fadila ta fita ta sanar da dokta ya farka. Tare duka suka dawo ɗakin da likitan. Duba shi ya kuma yi, sannan ya ce, "Sannu, ya kake jin jikin? Ya kake jin ciwon kan yanzu?" Abdul ya ce har yanzu dai yana ciwon sosai. Likitan ya ce, "Babu komai, zuwa anjima shi ma zaka ji saukinsa. Allah ya kara sauƙi," ya faɗa yana fita a ɗakin. Iya ta kalli Abdul ta ce, "Oho, yanzu fa saura kiris Saudat ta zama karamar bazawara ko?" Gaban Abdul ya faɗi, wanda shi ma bai san dalilin hakan ba. Dariya su mama suka yi. Fadila ta ce, "Iya, abin da kika hango kenan?" Shiru kam shi kam Abdul ya yi shiru a ransa yana tunanin Me ya hana Saudat zuwa duba shi? Mustapha ne ya shigo ɗakin a firgice, ganin Abdul ɗin a zaune sai hankalinsa ya kwanta, sannu ya yo masa, shi ma ya shiga jerin masu tsokanarsa. Zuwa dare jikin Abdul ya yi sauƙi sosai. Ko da likitan ya shigo, Abdul ya nemi alfarma a sallame shi don baya son zaman asibiti. Likitan ganin ya samu sauƙi sai ya ba su sallama suka dawo gida. A harabar gidan kuwa sojojinsa sai aukin kamewa suke suna kwasar gaisuwa. Amin falo suka zauna. Iya ta kalli Abba ta ce, "Amma dai Umaru, ba za ku bar yaron nan ya kwana shi kaɗai ba ko? Sabida lalurar dare ga kuma ciwon kan da yake fama da shi, dole a sami mai kwana a part ɗinsa." Abba ya gyara zama ya ce, "Eh, maganar ki gaskiya ce, sai dai to waye zai zauna a wajensa?" Baba ya ce, "Ga Saudat nan, ta koma can har ya sami lafiya." Iya ta ce, "Kamar ka shiga zuciyata wallahi, abin da nake da niyyar faɗa kenan." Abba ya ce, "Haba Ahmad, ta yaya za a sa Saudat ta yi jinyar Abdul?" Iya ta ce, "To ba matarsa ba ce? Da ba don wannan hatsarin ba da yanzu tana gidansa. Don haka Halima, ki je ki faɗa wa Saudat ɗin." Miƙewa mama ta yi ta shiga ɗakin su Saudat. Shi kam Abdul yana jin su bai ce komai ba. Mama ta shiga ɗakin lokacin Saudala ta fito daga wanka tana shafa mai. Mama ta kalle da murmushi ta ce, "A'a Saudat, an tashi daga bacci kenan." Saudala ta ce, "Mama, wai ina kuka shiga? Tun ɗazu ina neman ku," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Mama ta ce, "Baki san yayanki Abdul ne ya yi accident ba? Tun ɗazu muna asibiti." Saudala ta ce, "Ayya, Allah ya kara sauƙi." Mama ta ce, "Amin, amma ba shi da lafiya, dan yanzu likitan ya ce karar a bar shi ya kwana shi kaɗai saboda ciwon kai." Saudala ta ce, "Tab, amma duk wanda zai kwana da shi ya shiga uku da masifa." Mama ta yi murmushi ta ce, "Akwai wanda zai kwana da shi in ba ke ba?" Saudal ta zaro ido ta ce, "Ni kuma? Amma dai wasa kike ko mama?" Mama ta ce, "Da gaske mana, ai na ga ke ce matarsa, ke kamata ki kula da shi." Hannu Saudal ta ɗaura a kai ta fasa ihu. Hohoho, Saudala iyayen raki. Za dai ki kula da shi kokin ki kokin so. Kuma je zuwa. Wayyo mama, ki haƙuri, kar ki tura ni wajen mugun can. Rufe mata baki mama ta yi tana girgiza mata kai. "Haba Saudat, sau nawa zan faɗa miki Abdul yayanki ne, ke kuma kanwarsa ce. Kin taɓa jin labarin da yaya ya cutar da kanwarsa?" Girgiza kai Saudala ta yi alamun a'a. Mama ta ci gaba da faɗin, "To kin gani, kuma yanzu ba shi da lafiya, yana buƙatar kulawa. Please maza ki shirya, Fadila ta raka ki part ɗinsa." Saudala ta ce, "Amma fa mama, darajar ki ya ci, wallahi da babu inda zani. Sannan ki yi magana kamar sannan ki yi masa maganar kar ya ce zai dinga taɓa ni." Mama ta yi murmushi ta ce, "Yauwa yar albarka, na yarda ya ci darajar tawa, kuma zan masa magana, babu ruwansa da ke." Saudala ta ce, "Mama, amma ba can zan dinga kwana ba ko?" Mama ta ce, "A can zaki kwana mana, kin manta na ce miki ba shi da lafiya? Kuma idan ciwon ya tashi cikin dare, kin ga tunda kina nan sai ki mana waya." Shiru ta yi tana tunani maganar mama. Mama ta ce, "Maza ki shirya ki zo ki wuce." Juyawa mama ta yi ta fita daga ɗakin. Saudala kuwa kaya ta sa sannan ta tsaya tunani a ranta ta ce, "Tab, wai yanzu a ɗaki ɗaya za mu kwana da Brown Trown, sai ka ce wata ‘'yar iska, wallahi ba zan yarda ba, sai dai a san yadda za a yi." Mama ta shigo tana faɗin, "Baki shirya ba ne?" Ganin ta sanye cikin kayan bacci, riga da wando, mama ta ce, "Ashe ma kin shirya? To maza ɗauko hijab ki fito." Hijabi Saudala ta ɗauka ta saka sannan ta fito falo. Iya ta ce, "Yauwa Saude, maza ki ɗauki abinci ki tafi muku da shi," dan shi har ya wuce part ɗin nasa ma. A zuciya Saudala ta ce, "Tab, don samun matsayin abinci ma ni zan kai masa." Kicin ta shiga ta ɗauko abinci suka fita ita da Fadila. A buɗe ƙofar falon yake, hakan yasa suka shiga da sallama. Amsawa yayi cikin sanyin murya. Kallonsa Saudala ta yi tana kan kallonsa Saudala ta yi ta ga kansa a ɗaure, alamun ya ji ciwon kenan. Tausayinsa ta ji ganin yadda yake da kai alamar ciwo. Fadila ta ce, "Sannu buro, Allah ya kara sauƙi, ni zan wuce, sai da safe," ta faɗa tana fita daga falon tare da kullo ƙofar. Kusan minti 3 babu wanda ya yi magana a cikinsu. Saudala kuwa tana tsaye inda Fadila ta barta. Cikin dashewar murya ta ce, "In ba za ki zauna ba, ki koma inda kika fito. Kin zo kin tsaya min aka." Taɓi baki Saudala ta yi ta ce, Kaga mutum dan an tilasta ni na zo kuma za ka fara yi min masifa," ta faɗa tana murguɗa baki.
Kallanta kawai Abdul yayi, yana tunanin da a ce lafiyar lau da babu abin da zai hana ya mare ta. Akan kujera ta zauna ta ce, "Ga abinci an ce na kawo maka da shi, na taho maka da shi." "Bana ci," ya faɗa a taƙaice. Kwantar da murya Saudala ta yi ta ce, "Ba a son mara lafiya ya dinga zama da yunwa ba." Tsaki yayi ya ce, "Na ce bana ci, ana dole? Kin zo kin cika min kunne da surutu." Hararsa Saudala ta yi ta ce, "Ka huta, ciki ka ba mawa." Banza ya yi mata, bai kuma kallanta ba don kar ma ta yi masa rashin kunya. "Brown Trump, bacci fa nake ji," ta faɗa cikin shagwaba. Ko kallanta bai ba bare ya bata amsa. Miƙewa yayi ya shiga ɗaki don ya gaji da surutunta. Zama yayi a bakin gado ya dafe kai saboda ciwon da yake masa. Ganin ya shiga ɗaki, Saudala ta yi tsaki ta ce, "Kanka ake ji." Zama ta yi tana kallo, ta ce hijabinta ta kwanta akan kujera. Tun tana kallon har bacci ya ɗauke ta. Jin shiru babu motsinta, Abdul ya fito daga ɗakin. Gano ta yayi akan kujera tana kwasar bacci. Ganin wuyanta ya lankwashe sai ya karaso don ya gyara mata kar ya yi mata ciwo. Kare mata kallo yake ganin yadda Allah ya bata baiwar hips kamar ba karamar yarinya ba. Hannu ya sa ya tattafo kanta, ya ɗauki filo ya sa mata. Firgigit Saudar ta buɗe idonta tana kallonsa. Ganin yana cike da hannunta sai kuwa ta kwalla kara ta ce, "Na shiga uku, da gaske ɗan iska ne." Sakin hannunta ya dafe kai don ihun da ta yi kansa har tsarawa yake. Ganin ya sake ta sai ta miƙe ta yi hanyar fita tana faɗin, "Wallahi ba zan zauna da ɗan iska ba, kuma sai na faɗa wa mama ka yi min fyaɗe." Ganin tana niyyar fita ya yi saurin karasawa ya kulle ƙofar ya cire kiɗin. Ɗaki ya koma ya kwanta, maganar da take masa yawo a ƙwaƙwalwa wai ya yi mata fyaɗe. Murmushi a ransa ya ce, "Kwaila kawai." Saudala kuwa zama ta yi ta takure waje ɗaya, jira kawai take gobe ta yi ta faɗa wa mama mai hancin karas ya yi mata fyaɗe. A nan zaune bacci ya ɗauke ta. Da asuba Saudat ta farka, ta rasa a ina za ta yi alwala, kuma gaskiya tsoro take ji ba za ta iya fita waje ba. Miƙewa ta yi ta shiga bedroom ɗin Abdul. Cikin sanda take tafiya don ba ta so ya farka ya ganta a cikin ɗakinsa ya yi tunanin ita ma ta zama 'yar iska. A hankali ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta shiga. Cikin sauri ta yi alwala ta fito. Tsayawa ta yi tana kallonsa a kwance akan gado. Taɓe baki ta yi ta ce, "Jibe shi, ana sallah yana bacci." Ganin alaman kamar zai farka sai ta fita falo da sauri. Shi kuwa Abdul ciwon kansa ne ya matsa masa, ko tashi ya kasa yi. Duk abin da take yana kallonta har Saudala ta idar da sallah, shiru, mai hancin karas bai fito ba. A ranta ta ce, ko dai ba shi da lafiya ne? Cikin sauri ta miƙe ta shiga ɗakin. Yana zaune akan gado ya dafe kai da hannunsa duka biyun. Tausayinsa ta ji ya kama ta sosai don Saudala daman akwai tausayi. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa wajensa ta ce, "Sannu, baka da lafiya?" Dagowa yana kallonta, jin yadda ta yi masa magana cikin sanyin murya. Shiru ya yi mata bai ce komai ba. Ta ce, "Tun ɗazu an idar da sallah fa." Nan ma shiru, bai amsa mata ba. Iya kulluwa Saudala ta kulu. Cikin rashin kunya ta ce, "Ka ga mutum, dan ma ka samu na zo ina yi maka magana zaka dinga wulaƙanta ni? Kar ka yi sallar mana, ina ruwana, aini ba kabarin mu ɗaya ba." Tana gama faɗar haka ta miƙe za ta bar ɗakin. Murya can kasa ya ce, "Zo ki ɗebo min ruwa a roba na yi alwala, ba zan iya miƙewa ba." Jin muryarsa wani iri ya sa Saudala ta kara jin tausayinsa. Cikin sauri ta shiga toilet ta ɗebo ruwan ta zo ta ajiye a gabansa. Sunkuyowa ya yi da niyyar fara alwala sai kuwa kansa ya sara, ya yi saurin ɗagowa yana cije baki. Tana tsaye tana kallonsa, ta rasa abin da za ta yi. Wata dabara ce ta faɗo mata. Juyawa ta yi ta jawo center table ɗin ɗakin har ta kawo shi gabansa kamar zai ci abinci. Ruwan ta ɗauka ta ɗora shi akan tebul ɗin. Kallonsa ta yi ta ce, "Ka gwada a haka, za ka fi jin saukin sunkuyawa." Ɗagowa ya suka haɗa ido, ta sakar masa murmushi, ta yi masa alama da ya fara alwala. Yana gama alwalar ta ɗauki abin ruwan ta mayar toilet, sannan ta dawo ta janye tebul ɗin ta shimfiɗa masa sallaya. Da ido kawai yake binta yana mamaki don shi bai taɓa tunanin za ta taimaka masa ba. Ganin ya zuba mata ido sai ta murguɗa baki ta ce, "Lafiya kake kallo na kamar na yi maka sata?" Murmushi yayi a ransa ya ce, mai hali baya fasa halinsa. Saukowa yayi ya tayar da sallah, ita kuma ta koma falo. Gyara falon ta yi, ta kuma sa turaren wuta, ta goge TV. Falo yayi kyau sosai, sai kamshi yake. Zama ta yi tana jiran ya tashi daga bacci.
Ta gyara bedroom ɗin. Har gari ya yi haske sosai Abdul bai tashi daga bacci ba. Gajiya ta yi da jira, ta miƙe ta nufi part ɗin Umma. "Momi, Momi, wai har yanzu baki tashi daga bacci ba ne?" Momi ta miƙe zaune ta ce, "Haba Hadiza, wannan kira haka kamar na yi miki laifi." Taɓe baki ta yi ta ce, "Momi, kin san fa yau zani Abuja dubiya." Mami ta ce, "Waye kuma bashi da lafiya?" Idanta ya kawo ruwa ta ce, "Ba na ce miki in na kira Abdul baya ɗauka ba? To wai ashe jiya bayan ɗaurin auren sa accident yayi." Mami ta ce, "Ayya, Allah ya kiyaye gaba, yanzu in an jima za ki tafi?" Ta ce, "In zuwa an jima zan tafi, dan har na siyi ticket." Momi ta ce, "Allah ya kiyaye, ki masa sannu kin ji?" Ta ce, "Zuwa an jima ko kina bacci ni zan tafi, ba sai na tashe ki ba." Momi ta ce, "To shikenan, ki buɗe bed sit ki ɗauki 50,000." Bata ɓata rai ta yi ta ce, "Haba Momi, gaskiya ni 50,000 ta yi min kaɗan, ni 100 nake so." Momi ta ce, "Yanzu Hadiza, 50,000 ɗin ce ta yi miki kaɗan? Ki fa tuna aure zaki, kina tunanin kowane miji ne zai dinga baki kuɗi masu yawa? Ki nutsu ki shiga hankalinki, ni kawai in ba za ki bani ba ki faɗa min." Mami ta ce, "A'a, mai zai hana na baki, buɗe ki ɗauka, Allah ya kiyaye." Tashi ta yi ta fita daga ɗakin. Saudala kuwa bayan ta je part ɗin Umma wanka ta yi ta shirya ta fito falo Umma ta zauna. Umma ta ce, "Saudat, ya jikin Abdul ɗin?" Saudala ta ce, "Da sauƙi Umma, bara na je na gaida su mama," ta faɗa tana fita daga ɗakin. Part ɗin mama ta shiga, a kicin ta ganta tana haɗa breakfast. Kallonta mama ta yi ta ce, "A'a Saudala, har kin shirya?" Ta ce, "Mama, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lauya, mai jikin?" Saudala ta ce, "Da sauƙi, amma har yanzu kansa yana ciwo. Kuma wallahi mama, jiya ma da daddare sai da ya." Sakowar Abba ya katse mata abin da za ta ce. Ta gaida Abba, ya amsa cikin sakin fuska. Mama ta kalle ta ta ce, "Maza ki ɗauki abincin ku tafi da shi, ki ɗauki abincin ku ki tafi da shi." Ɗauka ta yi ta fita tana kunkuni. Shi kuwa Abdul tun da ya tashi ya ji saukin ciwon kan sosai. Wanka ya shirya ya zauna yana danna waya. Da sallama ta shigo falon, amsawa yayi yana kallonta. Zama ta yi kan kujera ta ce, "Sannu, ya jikin?" Ya amsa da cewa, "Da sauƙi." Taɓe baki ta yi ta ce, "Ga abinci." Ɗauke kai yayi ya ce, "Sai zuwa anjima." Shiru ta yi bata kara cewa komai ba. Shi ma kuma haka. Waya ta ɗauka ta kira Fadila tana faɗin, "Fadila, gani na kara so, ki zo ki taho da ni." Fadila ta amsa da, "Gani nan zuwa." Fitowa daga ɗakin ta yi ta ce, "Mama, ga Anti Hadiza ta zo tana airport, zan je na taho da ita." Mama ta ce, "To, Allah ya kiyaye, in kun zo ku fara zuwa part ɗin Abdul dan zan ɗan fita ni da ummanku za mu je gaisuwa, amma ba daɗewa za mu yi ba." Fadila ta amsa tana fita daga falon. Kusan minti 20 Saudala tana zaune bata kara magana ba, shi ma kuma haka. Miƙewa Saudala ta yi za ta zuba ti ta sha. Shi ma Abdul ya miƙe zai koma ɗaki. Wani irin sarawa kansa ya yi, ai kuwa ya yi baya zai faɗi. Cikin sauri Saudala ta miƙa hannu ta taro shi, sai kuwa ya faɗo kanta suka faɗa kan kujera. Oh Saudat, ina ke ina Brownstrom, balle ta ce za ta ɗauke za ta tare shi. A daidai wannan lokacin kuma aka buɗe ƙofar falon. "Kutumele si ni Hadiza mai zan gani yanzu? Abdul, daman cin amana ta kake?" Hadiza ta faɗa cikin ɓacin rai. Jin muryar mutum ya sa Saudala saurin miƙewa daga jikin Abdul tana hararsa. Da kyar Abdul ya miƙe yana kallon ta cike da mamaki. Cikin dashewar murya ya ce, "Mai Hadi, yaushe kika zo?" Cikin ɗaga murya ta ce, "Ban sani ba. A shi daman duk abin da ka faɗa min yaudara ta kake? Wai a taƙaice ma wace ce wannan?" Ta faɗa tana nuna Saudala. Juyawa ya kalli Saudala da take sauke masa harara ya ce, "Ƙanwata ce. Daman kana da wata ƙanwa ne bayan Fadila? Kada ka ce min wannan ce Saudat ɗin." Saudala ta ce, "Ni ce Saudat, a ina kika sani? Dan ni dai na san kaf danginmu babu mace kamar Skeleto." Cikin hargagi Hadiza ta ce, "Ni kike kira da Skeleto?" Murguɗa baki ta yi ta ce, "Ai da hakan kika dace, a ba kamar muciya." Da sauri ta ƙaraso da niyyar marin Saudala. Abdul ya riƙe ta yana faɗin, "Wai me haka my life? Wannan fa ba girman ki ba ne ba." A fusace ta juyo ta ce, "Ina so ka faɗa min da bakinka, wannan ita ce matarka Saudat?" Gyaɗa kai Abdul yayi alamun e. Sai kuwa ta fashe da kuka ta ce, "Ashe ba za ka iya cika alkawarin da ka ɗauka ba. Ka ce min wani abu ba zai taɓa shiga tsakaninku ba, ashe duk daɗin baki kake min."
Ta karasa maganar tana kuka. Riƙe hannunta yayi suka zauna akan kujera ya ce, "Haba my life, haba my life, yanzu idan aka ce wani abu ya shiga tsakanina da wannan yarinyar zaki yarda? Me take da shi har da zai ja hankalina na kula ta, ni da ba santa nake ba? Ki kwantar da hankalinki, yanzu ma ba wani abu bane, kin ji?" Hadiza ta share hawayenta ta ce, "Shikenan, na yarda, amma ina jin tsoro kar wata rana a kula yarinyar nan, dan ina da kishi sosai, zan iya kashe ta." Abdul ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu komai." Saudala kuwa tana tsaye tana kallon sa, har cikin ranta ta ji wani iri da ya ce baya santa, amma sai ta dake ta ce, "Ai sai yanzu na gane wancan ce Hadiza taka. Tab, amma gaskiya mai hancin karas san baka iya zaɓe ba, ka rasa wacce zaka zaɓa sai wannan abar. Aradu da ta shigo na aza namiji ne, wai ashe mace ce. Tabɗi, wannan ko a cikin mazan ai irinsu ne masu kwantai," ta faɗa tana dariya. Juyawa ta yi ta kalli Abdul da yake kallonta, don shi gaba ɗaya ya manta tana ɗakin, ya zata ta fita. Ta ce maza guda biyu a zaune. Ta ce maza guda biyu a zaune. Tana gama faɗar hakan ta fice daga falon. Tafiya take tana tunanin abin da Abdul ya ce, wai baya son ta. Tsaki ta yi ta ce, "Za ka gane kuranka mai hancin karas." Rarrashin Hadiza ya yi sosai don ya ga ta ji haushin abin da Saudala ta faɗa mata. Sai wajen awa ɗaya suka fito daga fat ɗinsa shi da ita. Main falo suka shiga don su gaisa da mutan gidan. Da sallama suka shiga falon, iya da su Umma duk suna zaune, da alama sun dawo daga unguwar. Amsawa su Umma suka yi cikin sakin fuska. Suna yi wa Hadiza sannu da zuwa. Kan kujera Hadiza ta zauna tana kallon mama, cikin wata irin murya ta ce, "Good evening, mama." Ɗan turus mama ta yi tana kallon ta, sannan ta ce, "Lafiya lau, ya kuke?" Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Lafiya lau, duk sun ce a gaida ku." Mama ta yi murmushi ta ce, "Muna amsawa." Juyawa ta yi ta kalli Iya ta ce, "Sannu kakus." Taɓa hannu Iya ta fara tana faɗin, "Ashe da gaske mace ce, yasin da ta shigo na zata namiji ne ya sa kayan mata. A radu wannan ta sa babbar riga da hula, cewa za a yi namiji ce. Sannu, kin zo gidan surukai kin wani zauna akan kujera kina taunar cingom. Amma dai kin gaida yayarki ko?" Hadiza kuwa ranta a bace da rashin da irin maganganu da Iya ta faɗa mata. Kallon Iya ta yi sannan ta ce, "Wace ce yayata kuma?" Iya ta ce, "Uwar gidan mijinki mana, ga ta nan a zaune," ta faɗa tana nuna Saudat. Cikin sauri Saudala ta ce, "Haba Iya, wannan goggon zaki cewa kanwata? Haba, ai wannan ta yi jiƙa da ni." Tana gama faɗar haka ta shige ɗaki tana cewa, "Ba ke kika yi niyyar mari na ba? Kin shiga uku wallahi." Murmushi na dole Hadiza ta yi ta ce, "Mun gaisa tun ɗazu, ni dai zan tafi, sai an jiman ku." Tana gama faɗar haka ta fice daga falon da sauri. Abdul kuwa shi kansa bai ji daɗin yadda Hadiza ta gaida mama ba, kuma bai ji daɗin yadda iya da Saudala suka ci mata mutunci ba. Gashi ba shi da lafiya balle ya sa baki. Tsaki Iya ta yi ta ce, "Ban da rashin kunya, ina sirikinka ina zuwa gidan iyayen mijinta, hada wani zama akan kujera tana kallon mutane." Babu wanda ya yi magana don kowa ya ga rashin kunyar Hadiza. Hadiza kuwa tafiya take ranta a ɓace don ba ƙaramin jin haushin maganganun su ta yi ba. Mota ta samu ta isa airport ta koma Kano. Da yamma Saudala tana zaune, mama ta bata abinci ta ce ta kai wa Abdul. Karɓa ta yi ta fita daga falon. A falo ta gan shi yana waya da Hadiza, da alama rarrashin ta yake. Zama Saudala ta yi tana taɓe baki. Kashe wayar yayi yana kallonta ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Abinci aka ce na kawo maka, sannan abin da ka yi min ɗazu ina sane, sai na faɗa ma mama." Ya ce, "Wai ke komai ki ce an yi miki iskanci sai kin faɗa ma mama?" Murkuɗa baki ta yi ta ce, "Eh, ai iskancin kai." Murmushi yayi ya ce, "Zan nuna miki ni cikakken ɗan iska ne, ba dai a ɗakin nan kike ba, ha ha ha." Saudal ta ce, "Aradu, duk abin da ka yi min sai na faɗa ma Abba." Banza yi mata, bai ce komai ba. Da daddare Saudala ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ta bacci. Hijabi ta sa ta nufi fat ɗin Abdul don Umma har ta yi magana. Don Umma kar ta yi magana, ya ce zai nuna mata koshi don iska ne. Ko me zai yi mata? Ku dai bibiye na ku ɗan Salman don jin yadda za ta kaya. Da sallama ta shigo falon tana ɓata rai. Amsa sallamar yayi ba tare da ya ɗago ba. Zama ta yi tare da faɗin, "Haka kawai a yi ta takurawa mutum baya nan.
Bayan an san ba na son zuwa wannan ɗakin, ta faɗa tana turo baki. Ko kallonta bai ba balle ya tanka mata. Haɗa rai yayi ya kalle ta ya ce, yauwa, ke ɗazu shine kika yi wa mai Hadi rashin kunya ko? To ki shiga hankalinki, kar ki kara kuskuren aikata haka. In ba haka ba hmm hmm hmm. Saudala cikin mamaki ta ce, waye kuma Hadi? Ni dai na san ban san wani Hadi ba. Tsaki yayi ya ce, ba Hadi na ce miki ba, mai Hadi da ta zo ɗazu. Kallon sa Saudala ta yi, ta kyalkyale da dariya ta ce, yo ni in ba skele to kace ba, ba zan taɓa ganewa ba. Ashe kai ma ka san siffar maza ne da ita, tun da gashi kana ce mata wai Hadi. Ba wani Hadi, wayo kake mata kana faɗa mata sunan maza. Kallonta yake yana mamakin yadda lokaci ɗaya ta canza masa magana. Dariya ta yi ta ce, dariyar ta take, sannan ta katse masa tunani. Dariya take sosai ta ce, kawai so nake bikinku ya zo in ga mutane za su bambance waye angon wace ce amaryar tunda siffar ku ɗaya. Murmushi ta yi ta ce, ka zuba ido za ka ga saurayina da zan aura. Kai kanka sai ya burge ka. Cikin fushi ya miƙe ya nufi inda take, ya miƙar da ita ya ce, idan kika kara zancen wani saurayi wallahi sai na ɓalla ki. Banza mara kunya, ni zaki kalla ki ce wai wanda zaki aura? Cikin mamaki da tsorata Saudala take kallonsa. Tsoronsa ne ya kama ta ganin yadda lokaci ɗaya ya wani birkice kamar ba shi ba. Dakewa ta yi ta ce, to ba gaskiya na faɗa ba? Wuyanta ya riƙe ta baya ya ce, har yanzu ba za ki daina faɗa ba ko? Wato ke dai ba za ki daina yi min rashin kunya ba. Amma yau zan yi maganin bakinki da yake rashin kunya. Yana faɗar haka ya haɗe bakin su waje ɗaya. Mutsu mutsu Saudala take tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Shi kuwa Abdul ya kasa sakinta saboda wani sabon yanayi da ya tsinci kansa a ciki. Saudala kam gaba ɗaya lips ɗinta zafi yake, banda hawaye babu abin da take yi. Ganin yana ƙoƙarin cire mata hijabi ya sa ta ture shi da ƙarfi ta yi ɗaki da gudu. Kan kujera ya zauna yana mai da numfashi, idon sa a lumshe yana tunanin shi da yake ƙoƙarin koya mata hankali sai gashi yana ƙoƙarin matsala. Fitowa ta yi daga ɗaki tana goge bakinta. Kallonsa ta yi ta ce, Allah ya isa mugu kawai, kuma sai na faɗa ma mama. Bude ido ya yi ya kalle ta ya ce, oh, har yanzu bakinki bai mutu ba, bara ki gani. Ha ha ha, kwaji mutum da ƙarfin hali a nan. Faɗa yake sannan ya jawo ta jikinsa, hijabin jikinta ya fara ƙoƙarin cirewa. Aikam suka fara kokawa, murɗe mata hannu yayi ya cire hijabin, hannunsa ya fara yawo da shi a jikinta. Ita kuwa Saudala banda kuka babu abin da take. Rigarta ya ɗaga sama yana ƙoƙarin cire ta gaba ɗaya. Riƙe masa hannu ta yi tana girgiza masa kai tana hawaye. Abdul kuwa gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacinsa. Rama ɗinta yake sosai, wani ƙarfi ne ya zo mata. Ta ture shi ta miƙe a guje ta yi ɗaki tana mai da numfashi. Shi kuwa Abdul riƙe ciki yayi jin yadda mararsa take marɗawa. Kwanciya yayi murkususu. Fitowa Saudala ta yi da niyyar barin fat ɗin gaba ɗaya, ganinsa ta yi a kwance yana riƙe ciki yana cije baki. Kamar ta share shi sai kuma ta ga kamar da gaske yake. Karasawa wajensa ta yi a hankali tana gudun kar ya kuma riƙe ta. A hankali ta ce, yaya Abdul, lafiya? Ganin da gaske ciwon yake sai ta ce, bara na je na faɗa wa mama. Ta faɗa tana da niyyar barin wajen. Hannunta ya riƙe ya ce, komai zai faru kuma je zuwa. Hannunta ya riƙe ya ce, ki shiga ɗaki ki duba cikin durowa ki ɗauko min magani, ya faɗa cikin dashewar murya. Cikin sauri Saudala ta shiga ɗakin ta duba ta ɗauko ta kawo masa hada ruwa. Karɓa yayi ya sha yana ajiyar zuciya. Kujerar da yake a zaune Saudala ta zauna tana yi masa sannu. A hankali ya ce, haɗo min black tea, amma kar ki saka suga, ki matsa min lemun tsami a ciki ki kawo min. Miƙewa Saudala ta yi ta haɗo masa ta kawo masa. Karɓa yayi ya sha yana rintsa ido har ya shanye rabin kofin sannan ya ajiye. Jingina kansa yayi da baya da jingina kansa yayi da kan jingina kansa yayi akan kujera har ciwon ya lafa. Saudala kuwa kallonsa kawai take har cikin ranta tausayinta, har cikin ranta tausayi ya bata. Inda ta tashi ta koma ta zauna tana faɗin, sannu, ya ciwon cikin? Sai a sannan ya buɗe ido da suka koma ja ya ce, da sauƙi, ya faɗa yana kwantar da kansa akan cinyarta.
Yunƙurin miƙewa take, cikin sanyin murya ya ce, "Please ki bar ni, na fi jin daɗin hakan." Hakura ta yi ta zauna tana kallonsa. Shi kuwa Abdul tunani yake a ransa, wai yanzu wannan 'yar ƙaramar yarinyar ce ta jawo masa ciwon mara? Wannan 'yar fikirar da wannan tunanin bacci yayi gaba da shi. Ita ma tun tana tunanin abin da ya yi mata har bacci ya ɗauke ta a zaune. Cikin dare Abdul ya farka zaune, ya tashi yana karewa Saudara kallo. A take cikin dare Abdul ya farka zaune, ya tashi yana kare ma Saudala kallo da take bacci a zaune. Miƙewa ya ɗauke ta ya shiga ɗaki ya kwantar da ita akan gado. Toilet ya shiga ya faɗa yayi wanka, ya hau kan sallaya ya tayar da kiyamun laili. Bayan ya idar ya shiga tunanin halin da ya shiga ɗazu. Juyawa ya kalle ta, bai san lokacin da murmushi ya kusubuce masa ba. A fili ya ce, "Sleeping Beauty." Ko me zai kuma faru? Kuma haɗu kawai a littafi na shida don jin yadda za ta kaya. Na kuɗan Salma, kada ku manta a cikin littafin da muke mai suna Saudala,